Hannunta motocin ƙirar Peugeot 406 Wagon ga kafafen yaɗa labarai da ke jihar nan cikon alkawari ne da gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad ya yi wa shugabannin kafafen yaɗa labaran kwanan nan lokacin da ya karɓi baƙuncin su don gudanar da buɗe baki na musamman a gidansa da ke nan Gusau. Gwamnan, wanda sakataren gwamnatin jiha Alhaji Bala Bello Maru ya wakilta, ya dai hannunta wa kowanne daga cikin shugabannin kafafen yaɗa labaran su bakwai makullin motar da aka baiwa kafarsa, ciki har da babban manajan tashar NTA Gusau, Malam Muhammadu Sani Bunza.
Ga makulli, in ji mai daraja gwamnati, hannun ta zuwa gare ka.
Su ma ƙungiyoyin ma'aikatan yaɗa labarai da suka haɗa da NUJ, RATTAWU, NAWOJ, NIPR su amfana da wannan karamci na gwamna Bello Muhammad. Gwamnan ya ce wannan karamcin wani ɓangare ne na agajin gwamnatin jihar Zamfara ga kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin 'yan jarida da ke wannan jiha domin rage masu raɗaɗin matsin tattalin arziki a wannan lokaci da cutar COVID-19 ke ci gaba da yi wa lamuran tattalin arzikin duniya ta'adi.
Wannan watan gudunmawa wadda gwamnatin jihar Zamfara ta ba da, ta ba da ne domin taimaka masu wajen gudanar da ayyukansu, domin su rage zahi da raɗaɗi da hasarori waɗanda suka watan samu game da cutar nan wadda ake ce ma COVID-19. Kuma mai daraja gwamna yana kira gare su da su ci gaba da gudanar da aikinsu bisa ga ɗa'a ga dokokin da ya kamata watan su bi, ganin cewa duk labarin da za su bugawa to ya zama na gaskiya.
Tun farko a jawabinsa, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Dosara ya ce karamcin wani abu ne da ke ƙara nuna irin kyakkyawar dangantakar da ke dasuwa tsakanin gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara da 'yan jarida. Babban manajan daraktan gidan talabijin na Gamji da ke nan Gusau kuma shugaban ƙungiyar shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke jihar Zamfara Alhaji Aliyu Adamu Tsafe ya yi godiya a madadin takwarorinsa.
Wannan motoci da ya ba mu ba su ne na farko ba.
Allah sa gama laya da
Tun da ya hau mulki muke da good understanding da shi, muke da good working relation da shi. So yana ba mu gudunmawa fiye da yadda kowa ke zato. So mu kuma muna ba shi tabbacin cewa insha Allah za mu ci gaba da ba shi goyon baya ga duk inda ya sa kanshi.
A halin da ake ciki kuwa, gwamna Bello Muhammad ya cika alkawarin da ya yi na baiwa wasu da suka shiga shirin kacici-kacicin falar watan Ramadan na gidan rediyon jihar Zamfara a bana kyaututtuka masu gwaɓi daban-daban.
Ina godiya gare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka daraja ta.
Mutanen mafi yawancinsu mata da matasa sun amfana da kyaututtuka da suka haɗa da motoci ƙirar Peugeot 506, keke napep, kekunan ɗinki, tsabar kuɗi da kuma kujerar Makka. Jamilu Ibrahim Gusau,